Masu sauraro, barkanmu da warhaka. A yau za mu kawo muku wata hira ta musamman da Zahraddeen Sani, waɗanda mutane da yawa suna mai kallon cewa yana da girman kai kuma baya shiga harkar mutane, musamman ma matan Kannywood da suke cikin masana'anta guda ɗaya. Inda a yanzu haka dai matan masana'antar Kannywood suna ƙorafi da Zahraddeen Sani, inda baya shiga cikin mutane kuma yana da girman kai da kuma ɗaɗɗaga kai. To dai masu sauraro, sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji abubuwan da aka tattauna akan wannan Zahraddeen Sani, inda shi ma kuma yake ɓullo da hujjojinsa na kan cewa shi ba shi da matsala da kowa, sai dai in su matan su ne suke da matsala da shi. To a yanzu dai kafin mu shiga wannan hira tamu gadan-gadan, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku game da sharshin da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Duniyar Labarai. A wannan hira ta musamman an tambayi Zahraddeen, shin me ya fi burge ka da harkar fim har ka tsinci kanka a cikin harkar fim, kuma wane ƙalubale ka fuskanta a cikin masana'antar Kannywood, kuma wane fim ka fara yi a cikin masana'antar Kannywood? Duka waɗannan tambayoyin sun biyo baya bayan Zahraddeen ya ba da amsoshinsu kamar haka, inda idan kuka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo za ku ji irin batutuwan da Zahraddeen ya tattauna a kan shi da kuma dalilan da ya sa matan masana'antar Kannywood suke mai kallon mutumin banza, ko kuma in ce suke mai kallon wanda yake da girman kai, wanda baya shiga harkar su balantana su shiga tashi. Bari mu fara ta tambayar farko wadda aka yi wa Zahraddeen, aka ce ba shi da matsala da mutane a cikin masana'antar Kannywood ko kuma dai yana da matsala da mutane, inda majority matan Kannywood suna da ƙorafi a kan Zahraddeen sakamakon cewa baya shiga huruminsu kuma dai baya dakata tasu, inda ya musu ya ba da amsa kamar haka, yake cewa duk wata mata a cikin masana'antar Kannywood yana ganin girmanta kuma yana mutunta ta, muddin za ta yi abu ba daidai ba wanda ya saɓa wa addinin Musulunci, to shi kuma a shirye yake da ya kira ta ya mata nasihohi akan abubuwan da take yi wanda ba bai dace a ce tana yin shi ba a matsayinta na jaruma. Ya ƙara da cewa a yanzu haka duk wani wanda yake kallon harkar fina-finai, wato na Hausa, wato masana'antar Kannywood, to babu shakka idonsa yana kan jarumai, musamman ma jaruman da suka fara popular ko kuma in ce jaruman da suka yi fice suka yi suna. To duk wani abu da za ka yi, idon masoya yana kanka, shirin abu kaɗan ake jira ka yi a ga aibinka ko kuma a yayata ka a duniya. Wannan ita ce nasihar da yake wa duk wata wacce ya ga ta kauce hanya a cikin masana'antar Kannywood. Yana ɗaya daga cikin wannan dalilan da ya sa matan Kannywood suka fara kiransa da yana da girman kai, sakamakon cewa ba ruwan shi da wasu matan a cikin masana'antar. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana alamar subscribe, sannan kuma kai mana alamar ƙararrawa. Da haka ne za mu rinƙa kawo muku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta da liking a ƙasan bidiyonmu da kuma comment domin jin ra'ayoyinku akan wannan sharhi da muke kawo muku na Duniyar Labarai.